Daidaita sahu a jihar Kano sun fito zanga-zangar nuna fushinsu ga gwamnatin jihar Kano ta gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan zanga-zangar tasu ta biyo bayan a nuna fushinsu ga hukumar Karota sakamakon zargin da suke hukumar Karota na cewa ta uzura musu, ta sa su a gaba bisa karɓar yawan karɓar haraji da kuma cin zarafinsu. A zanga-zangar ta yau a Alhamis a 18 ga watan Fabrairu 2021, sun tare shataletalen babban shataletalen hanya zuwa Hadeja da ke nan jihar Kano, ƙaramar hukumar Nasarawa. A yayin da tawagar Sirrinsu Media suka je ɗaukar rahoton, wasu daga cikin masu zanga-zangar sun harzuka, wanda hakan ya sa suka kai musu farmaki domin hana su ɗaukan wannan rahoto. Wasu ma 'yan jarida da dama sun fuskanci cin zarafi daga cikin masu zanga-zangar, inda wasu sun samu rauni, wasu kuma suka kora su suka tsallake rijiya da baya, kamar yadda tawagar Sirrin Media ta tsallake rijiya da baya. To ko me harzuka matasan? Su dai ba sa so a ɗauki wannan rahoto ne. Haka mu ma ba mu gama ɗaukan wannan rahoto ba, kawai mun kawo muku abin da ya ɗan sawwaka ne. Sahu masu sana'a dai sahu suka rufe junction ɗin Hadeja Road. Shin ko me yasa suka rufe wannan hanyar? Wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin 'yan adaidaita sahun da suka haɗa wannan zanga-zanga. Ko me dalilin da yasa kuka rufe hanyar nan?
Yauwa, dalili na farko, ko ba haka ba, yauwa, sun ce sai mun canza lamba, kuma lamban nan ba mu daɗe da yin ta ba, wajen 25,000 haka muka yi lamban nan, ko ba haka ba. Shine muka ga mu kuma zaluncin da suke mana gaskiya ba za mu iya ba, shi sa yau muka yi zanga-zanga, muka kashe titin nan, muka hana wucewa domin su cire mana wannan abin da wannan tarar da za su sa mana, ko ba haka ba. Kuma nan layin nan da suka sa farin layi wanda ake tsallakawa, idan mai ɗan sau ya zo ya tsallaka, mai private ya zo ya tsallaka, ba za a kama mai private ɗin ba, mai ɗan sawun za a kama. Kuma wai ba za a yanke mai tare 3,000 ba ko 2,000, 5,000 za su yanke ma. Idan suka yanke ma, za su kai ka wannan gidansu su ajiye babur ɗin, sai ka je ka dawo za ka ba su ka ɗau babur ɗin.
Su suwa kenan?
Su 'yan Karota mana.
To amma ana zargin 'yan masu sana'a daidaita da rashin bin ka'idodin tuƙi. Ba ka ganin kamar hakan za a ce kuna yi ne saboda a ƙyale ku ku ci karan ku babu baka?
Wallahi wallahi ba haka ba ne ba. Wallahi Allah muna bin doka. Mu abin da suka ɗauke mu kamar barayi suka ɗauke mu fa. Yauwa, ko ba haka ba. Nan wannan babur ɗin nawa ake bamu? 1,200,000. Eh, sai mun yi shekara ɗaya da wajen wata 6 muke haɗawa fa. Eh.
To kwa ka ce ba a daɗe ba, ba a daɗe ba gwamnati ta ce ku zo ku yi wannan lamba. A kuna so kenan gwamnati ta rage kuɗin ko kuma ta cire kuɗin gaba ɗaya?
Kawai a cire harajin gaba ɗaya. Mu muna so ma kawai a soke Karota kawai gaba ɗaya, a soke ta, mu a banmu da yellow paper. Idan kuma ana so mu koma sata, sai mu koma gaba ɗaya. A kaso 9, a kaso 10 a Kano, wallahi kaso 9 samarin Kano wallahi duk masu ɗan sawu ne, ko ba haka ba? Yauwa, mu kawai.
Amma me kake tunanin ya janyo kamar rashin fuskantar juna tsakanin ku da Karota?
Karota suna ɗaukan mu kamar ba mu san ciwon kanmu ba, ko ba haka ba. Nan Karota sai ya ringa gaya mana magana, wani ma zai ringa ce ma jaki ba gidaje. Idan kana ba shi haƙuri kana tunzura sa ne, kuma sai ya je ya kai ka. Idan kuka je gidansu kuma cin mutunci, ba abin da baya yi. Ko menene yake mu kawai mu ko mu su soke mana wannan Karota, ba ma son Karota, ko mu a dawo mana da yellow paper, ko ba haka ba? Yauwa, kawai shi ne.
Idan na fahimce ka, Karota ba ta da wani amfani.
Mu wallahi Allah, mu a wajen mu masu ɗan sau wallahi ba ta da wani amfani. Na rantse da Allah, da su da babu duk ɗaya.
Mai gida, me za ka iya cewa game da wannan zanga-zanga ta yau da ake?
To alhamdulillah, ni abin da zan faɗa ce na ji daɗi, na kuma gode wa matasanmu da yadda suka nuna haɗin kai kuma suka nuna sun san kansu. Kamar yadda gwamnatin Karota ta jihar Kano da take nuna wa matasa ba su san kansu ba. Ko mu mun san kaf arewacin Najeriya ba inda ya fi Kano zaman lafiya. To amma yanzu abin da shugaban Karota ke nunawa ya nuna cewar wannan zaman lafiyar na Kano yake bakin ciki da shi. Baya son a cigaba da zaman lafiya, yasa yake ta kuntata matasa, yake ta kuntata musu, yake kuntata har muka zo wuya. Tunda abin da yake faruwa, mu matasan nan mun dogara da kanmu, duk wahalar sana'a zami, ba sai gwamnati ta ba mu abin da mu ci ba.
Amma idan na fahimce ka, a yanzu ne wannan gwamnatin Karotan ta fara kuntata muku ko har gwamnatin baya?
Ai wannan gwamnatin ita ce tafi wacce uzura mana komai. Mun mata biyayya bakin gwargwado. An ce mu yi lamba, mun canja. An ce mana mu zo Mu yi turaka, mun biya kuɗin turaka, an ba mu takardar banza. Na biyun su, na uku kai, yanzu mun zo rannan ina tafiya BIO ya tare ni, an ce sai na sai road witness, na siya. Again an zo an ce mana in dai babur ɗinka ya shekara sai mun canza takardun namba, 8,000. Wannan bata wuce ba, yanzu an zo hailo jiya aka ta kama mana babura ana sa a gidan Karota, wai sai mun yi haraji na shekara guda akalla. Kuma ni mata na biyu, 'ya'ya na shida, ba da masarar da zan ci ta kwana 2, ya za in sai takardar shekara guda ajiye a ɗaki? Wannan shine abin da ya ɓata mana rai.
To a taƙaice
ya sa muka yi wannan. Mu babban burinmu da ƙalubalenmu, abin da muke so a kai mu wannan anan, idan za a kwana muna nan, in dai ba ji muka yi gwamnati ta ba ku dama kun yi announcement akan cewar an janye mana wannan abun ba. In dai har ta announcement an janye, ba sai ta turo mana wakilin kowa ba, za mu janye ababen hawan mu.
To amma yanzu da a ce za ka haɗu da shugaban Karota, Baffa Babba Ɗan Agundi, me za ka ce masa?
Ni abin da zan gaya masa, ni shawarar da zan gaya masa, ya iya tausasa kalamansa akan matasan Kano, sakamakon yana mana tsauraran kalamai.
shawara za ka
Yanzu maganar da ya mana ma akan wannan, ya ce in mun fito zanga-zanga shi ma zai hiriya. Mun tsokalo tsuriyar dodo inda mun yi zanga-zanga. To mu yanzu abin da ke so da yi, ya sani idan mala'ika ne shi zai ɗauran mu, ya sa ɗauran muna nan. Wallahi in dai ba a fasa ba, duk inda Karota ya tsaya a Kano gaba ɗaya matasan nan za mu tsaya, in dai ya tambaye mu haraji.
Idan na fahimce ka, yanzu wannan zanga-zangar da kuke yi, sai baba ta gani kenan babu.
Sai baba ta gani, in za mu hekara sai an janye mana wannan abun.
Gashi yanzu kun fito zanga-zanga, me dalilin da ya sa ku fito wannan zanga-zanga?
Babban dalilin da ya sa muka fito zanga-zanga, tun da nake a rayuwata ban taɓa kawowa ko a mafalki zan ja ɗan sahu ba. Babba Ɗan Agundi, muna kasuwar Ibrod by Market, hankalin mu kwance ya roshe mu, ya sa na dawo a daidaita sahu. A daidaita sahu kuma an ce mu biya lamba, mun biya, tura ta kai bango. Yau kuma a zo a ce duk bayan wata 2 sai mun biya ₦6,000 kuɗin rasit. Eh, ka tsallaka layi a kama ka bayan ka biya 6,000 kuɗin rasit, kuma ka zo lambar ka duk shekara a ce tana yin expire, kuma banda wannan ka zo ka yi laifi a kama ka. Eh, mu matasa.
Yanzu da Allah zai sa ka haɗu da gwamnan jihar Kano Ganduje, wace shawara za ka ba shi akan 'yan Karota da 'yan adaidaita?
Babbar shawarar da zan ba ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan 'yan Karota, muke so a yi suspension ɗinsu yau, a bar mu da iya 'yan sanda sabi.
Ba ka ganin a Karotan an ɗauki mutane da yawa aiki, kuma su ma suna ɗan ciyar da iyalansu?
To duk wanda aka ɗauka aiki ba asalin 'yan jihar Kano ba ne ba, saboda ba su san mutuncin 'yan jihar Kano ba. Duk 'yan daban nan ne, ya ma sunan garin nan? Wannan Takai, 'yan Takai ne da 'yan Buci da 'yan Badime da 'yan ƙauye, su ne ba su san mutuncin Kanawa ba. Duk 'yan ƙauye ne. Duk ɗan Karotan da ka gani yana ma ba Kano rishin mutunci, hatta Babba Ɗan Agundi ɗin, in zaka ba asali shi ba ɗan Kano ba ne.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Macen Sirri.
Shin wai wace ce macen sirri? Me take nema ne? Wace ce ita?
Saura kiris mafarkina ya cika. Zan zama babban attajiri. Zan shimfiɗa mulki. Sunana zai kewaye duniya. Zan mallaki dukiyoyi da dama.
Macen Sirri, labari mai dogon zango zai riƙa zuwa muku a tashar mu ta YouTube channel mai suna Sirrinsu Media. Macen Sirri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare a Sirrinsu Media.
Ai rashin sani ne yasa karen gwauro ya kori bazawara.
Nan gani nan bari, gumban maiya. Kuma babban goro sai magogin ƙarfe. Kina ji kina gani za a yi aure, sai dai ki haɗe zuciya ki mutu.
Ban da kaddara, ya mutum zai sai da kaza ya sai ungulu?
Ai idan kika ga abu ya fito daga ruwa ya faɗa wuta, to ruwan ya fi wutar zafi.
Kawai kamo tashar Sirrinsu Media a YouTube channel, ka danna subscribe kuma ka latsa ƙararrawa domin kallon wannan ƙayataccen shirin.
Hassana, taho ki haɗu da 'yan uwanki Usaina. Hassana, zo ki haɗu da 'yan uwanki Usaina. Taho, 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 taho Hassana, ki haɗu da 'yan uwanki Usaina.
Mujahidin na 80 ya tace hotuna.
Don Allah kar ku cutar da mu.
Ba cutar da ku zan yi ba. Ba wanda zai cutar da ku. An kawo ku ne nan don ku taimaka wa Gimbiya a gano ƴan uwarta.
Ta yaya za mu taimaka muku mu da mu san 'yar uwarta ba?
Shahararren marubucin nan da ya shuhura, Maje El Haji Hotoro, ya tsara, ya rubuta, ya shirya, ya kuma ɗauki nauyin shirin.
Sunana Sarauniya. Ya naga muna kama. Ni 'yar uwarki ce. Mu 'yan biyu ne. 'Yan biyu?
Ba da umarni. Macen Sirri.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah ya hayyu ya qayyumu. Wanda ya halarta kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara haƙuri, mabuɗin arziki tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya adalci da gaskiya. Hakika mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla-galla kuma 'yan yayin atamfofi, leshina da shaddodi, materials da sauran kayayyakin kwalliya na ƙawa da sheƙi da kuma suturta jiki daidai da zamani. Muna kuma yi muku mabuɗin kunne da idanu na sake dawo muku da rangada rangadan atamfofin kamfanonin Nicha, UNTL da dai makamantansu waɗanda aka sarrafa su a nan ƙasar mu Najeriya a bar alfaharinmu domin su yi gogayya da na ƙasashen Turai da Afirka wanda a yanzu ake kiransu excellent. Son kowa a rukunin kantunanmu na El Samad. Wai wai wai, eh, shakka babu. Ina mata masu son cancaɗa ado don burge mai gida. Ina mata masu son kecere ni a gidan biki. Ina mata masu son zama taurari wajen caɓa ado a tsakanin mata masu ji da kansu. Mu ne El Samad. Ohoho, El Samad. Domin gani da ido, sai sari ko ƙarin bayani. Ku kasance da mu El Samad a rukunin kantunan El Samad da suke haƙwarya birnin Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Jama'a masu kallon gidan talabishin na Tauraruwa a ko'ina a faɗin duniya, muna yi muku godiya. Ku ci gaba da kallon gidan talabishin na Tauraruwa domin ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. Ku zo gidan talabishin na Tauraruwa domin ku ba mu tallace-tallacenku na irin abubuwan da kuke yi, mu kuma mu tallata shi duniya ta gani. Sunana Alhaji Ali Lulu, ni ne shugaban sashen tallace-tallace na gidan talabishin na Tauraruwa a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Tauraruwa TV, sha kallo